Yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ƴan uwa, hakika yin kwalliya da kyawawan ɗabi'u da kyawawan ta'adu da mai da su kamanni da mai da su tsirfa shine abin da ke kai mutum zuwa ga samun arzikin duniya da arzikin lahira. Kuma shine abin da yake sa mutum ya mallaki dukkanin lamarinsa, ma'ana ya zama addininsa ba a bar shi a baya ba, duniyarsa kuma ba a tsere an bar shi ba. Hadisi ya tabbata cikin sunan na Imam Tirmizi da waninsa daga Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yadda. Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka nuna min aikin da in na yi zai shigar da ni aljanna kuma zai nesanta ni daga shiga wuta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, lallai kayi tambaya akan babban al'amari, amma kuma abu ne mai sauƙi ga wanda Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa masa. Abinda ake nufi da babban al'amari, dukkan mai hankali da tunani ya san dukkanin faɗi tashin da ake a rayuwa, fatan shine a mutu aje a shiga aljanna, fatan shine a tsira daga azabar wuta. Duk wata gwagwarmaya da mutum zai yi a duniya, idan ƙarshen sa ya zamo ita wuta ce, to yayi asara. Sai ya gwammace ina ma bai zo duniya ba, ina ma uwarsa bata haife shi ba. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaban. Kafirin da bai dace ba, wanda wuta ta zamo ita ce makomarsa, zai koka a gaban zatin Ubangiji ya ce, ina ma a ce ƙasa na zamo, ina ma a ce an yi ni turɓaya mutane sun tattaka ni, ya fi min alkhairi sama da kasantuwa ta ɗan adam. Ma'ana idan dai mutum bai samu dace da aljanna ba, to rashin sa ya fi samuwarsa alkhairi a gare shi. Amma dukkanin wata wahala da mutum zai sha a duniya da dukkan wani ƙalubale da zai fuskance shi a rayuwa, in dai ya mutu ya shiga aljanna, to ya ji daɗi, ya mori duniya kuma ya mori lahira. Amma dukkanin wanda ba haka ba, to kaico da takaici da abin tausayi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan gagarumin al'amari ne. Dan adam ya san menene aikin da ke gabansa, wace tafiya ce niƙaƙƙiya da take jiransa, menene ƙalubalen da yake fuskantar sa, shine na ƙoƙarin ya ga ya tsira daga azabar Allah subhanahu wataala, ƙoƙarin ya ga ya samu dace da gidan rahama, shine gidan aljanna. Allah ka samu dace. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya kwantar masa da hankali kuma dan ya fayyace masa lamarin yadda zai fahimta, sai ce amma fa abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙewa. Aljanna tana da girma, aljanna babban al'amari ce, babu wani abu da Allah madaukakin sarki ya tanada dan sakamako ga bayi da ya kai aljanna daraja. Annabawa duk girman su da darajar su da martabar su, amma kwaɗayin su shine su samu aljanna, tsoron su shine kada su shiga wuta. To ina kuma ga wanda bai kai su ba. To duk da wannan, amma aikin shiga aljanna din abu ne mai sauƙi, amma fa ga wanda Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙawa. Na farkon su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ta'budullaha la tushriku bihi shay'a. Ka tsaya tsayuwar daka, ka jajirce, kaga ka tabbatar da cewa bauta Allah kadai kake wa, baka hada shi da kowa. Ba wani abu da yake kai mutum aljanna sama da kadaita Allah da tauhidi, sama da gujewa Allah, sanyawa Allah kishiya cikin dukkanin abin da yake haƙƙi nasa. Duk ibadarka in dai kana shirka, to ka sani ba za ka shiga aljanna ba. Duk ibadarka in dai kana sanyawa Allah kishiya, in dai kana ɗaukar haƙƙin Allah kana bawa wani, wannan nan koda annabi ne, koda mala'ika ne, ballantana wani bawa daga cikin bayi salihai da bai kai wa'annan daraja ba, wallahi matuƙar kana ɗaukar haƙƙin Allah kana bashi, to ka sani cewa kana aikata shirka, kuma kai da aljanna faufau. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafartawa ga duk wanda ya mutu yana zunubin da bai kai shirka ba, amma yayi alƙawarin duk mutumin da ya mutu yana shirka ba zai gafarta masa ba. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Lallai duk wanda ya mutu yana yi wa Allah shirka, to Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu an-naru, makomarsa kuma ita ce wuta, wa ma lidh-dhalimin min ansar, kuma lallai azzalimai ba su da mataimaki a wajen Allah. Da haka mafi girman kalubalen da yake fuskantar al'umma shine yaya za su kadaita Allah da tauhidi, yaya kuma za su guje wa sanya wa Allah kishiya cikin dukkanin wani abu haƙƙi nasa, domin wannan shine abin da yafi komai haɗari gare su.
Shine abin da idan ba su kuɓuta daga gare shi ba, to mafi girman alkhairin da Allah ya tanada dan bayi ba za su taɓa samun sa ba. Mafi girman kuma sharrin da Allah ya tanada ga wanda suka fanɗare masa, to haƙiƙa sun ƙulla su da shi, makomarsu ita ce wannan mafi sharrin al'amari wanda shine wuta. Allah ka tsare mu. Ko annabawa suka mutu suna shirka, da zai yusi shirkar, Ubangiji ya ci alwashin sai ya sa su a wuta. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in asharakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce na yi wahayi zuwa gare ka, na yi wahayi zuwa ga manzannin da suka gabace ka, inda za ku yi min shirka to haƙiƙa da sai kun kasance cikin taɓaɓɓun bayi, sannan kuma sai na ɓata ayyukan ku baki ɗaya. Kuma Allah ya faɗa bayan ya jero annabawa guda 18 a cikin suratul Ma'ida, cikin watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, cikin suratul An'am, sai Allah ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Dukan su da sun yi min shirka da sai na ɓata ayyukan su. Abinda wannan yake nunawa, duk mutumin da yake shirka, sallarsa ɓatacciya ce, azumin sa lalatacce ne, sadakarsa Allah baya karɓa, zikirinsa Allah baya karɓa, sakamakon wannan mummunan aiki da yake aikatawa na shirka, wanda yake lalata dukkanin wani aikin alkhairi, kuma yake bijirar da mutum zuwa ga mafi girman sharri da mafi girman hadari, wanda shine wuta. Allah ya tsare mu. Da haka manzo Allah ya ce da Mu'azu, in dai kana son aikin da zai shigar da kai aljanna kuma ya nesanta ka daga shiga wuta, to dole sai ka kadaita Allah da bauta, kuma sai ka guje wa sanya wa Allah kishiya cikin dukkanin haƙoƙinsa, cikin maganganunka ne, cikin ƙudurin zuciyarka ne, cikin ayyukan gabanka ne. Dole ne bawa ya san menene haƙƙin Allah, menene abin da ba a haɗa Allah da kowa cikinsa, wanda shi kaɗai yake ɓanta da shi. Wajibi ne akan kowa tsakaninmu, sama da wajibcin sanin sallah, sama da wajibcin sanin azumi, sama da wajibcin sanin zakka da aikin haji, domin tauhidi ya gabaci dukkan waɗannan. Shi yasa cikin rukunan musulunci, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah shine a farko, kafin magana tsaida sallah, kafin ba da zakka, kafin azumi, kafin haji. Abin nufi, dukkanin wayancan da zaka yi su, in wannan bai samu gindin zama ba, Allah madaukakin sarki baya karɓar su, Allah madaukakin sarki lalata su zai yi. To da haka wannan shine mataki na farko. Na biyu sai manzo Allah ya ce wa tuqimus sala, kuma lalle ka tsaida sallah. Tsaida sallah shine sanin yadda ake yin ta a addinance, ba wai a al'adance ba, ba wai yadda ka tashi kaga kana yi ana yi a garinku ba. Wajibi ne akan kowa daga cikin musulmi ɗaiɗaikun mu, dole ne mu san tun daga ruwan da za mu yi tsarki da shi, har yadda za mu yi tsarkin, har yadda za mu yi alwala, har yadda za mu yi sallah. Wannan yana daga cikin ma'anar tsaida sallah. Sannan kuma dole ne mu rinƙa yin sallan nan kamar yadda annabi ya koyar, kuma akan lokacin da Allah subhanahu wataala ya ɗiban mata. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wa tu'ti zakka, manzo Allah ya ce sannan kake ba da zakka ga duk wanda Allah madaukakin sarki ya hore masa dukiyar da zai fitar da zakka, kuma lokacin fitarwa yayi, to wajibi ne akan sa ya rinka fitar da zakka. Matukar mutum zai yi sallah baya zakka, to har yanzu sunansa kafiri, sunansa mushriki. Da yawa daga cikin masu wadata suna ɗaukar zakka kamar ba dole bace, kamar zaɓi ne. To ka sani yadda sallah take dole, haka zakka take dole. ‘Yar uwarta ce, Allah ya haɗa su sama da waje 80 a cikin Alƙur'ani. Shi yasa Sayyidina Abubakar ya ce duk mutumin da yake sallah baya ba da zakka, sai mun kashe shi kisan da ake wa kafirai. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, wasu daga cikin mutane sai suka ce to yanzu mun yadda za mu komai na addini, amma ba za mu ba da zakka ba. Daman Muhammadu muke ba, yanzu ba za mu ba kowa ya cinye mana kuɗi ba. Sayyidina Abubakar ya naɗa dakarun yaƙi, ya ce a yaƙe su. Da yawan sahabbai suka taso masa, ya zaka kashe mutanen da suke sallah, suke kalmar shahada? Sai ce wallahi inda za su hana ni daidai da dabaibayin igiyar da ake ɗaure akuya da shi da sunan zakka, sai na kashe su. Saboda sun raba sallah da ƴar uwarta. Sallah ba ta amfani ga wanda yake da dukiyar da zai zakka kuma baya zakka. Sai Sayyidina Abubakar ya rinka karanto musu ayoyin da suke nuna cewa mutum koda yana sallah in baya zakka ba musulmi ba ne. Dole sai ya zama yana zakka bayan sallah, bayan kalmar shahada, sannan ya zama musulmi, sannan ne jininsa ya tsaru. Ubangiji ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid din. In suka musulunta, kalmar tabu abin nufi suka musulunta. Daga nan ne Bahaushe yake cewa duk wanda ya musulunta tubabbe, domin mafi girman tuba shine tauhidi da kadaita Allah da musulunci. Ubangiji ya ce da Annabi fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka.
Ka tsayu kamar yadda aka umarce ka da kai da wanda suka tuba tare da kai, ma'ana wanda suka musulunta. To Allah ya ce fa in tabu, in suka musulunta, wa aqamus salata, suka tsaida sallah, wa atawuz zakata, suke ba da zakka, fa ikhwanukum fi dini, to lokacin ne suka zama ƴan uwanku a addini. Ashe kenan da mutum zai yi kalmar shahada, yana sallah, amma yana da dukiyar da zai yi zakka ya ki zakka, to har yanzu bai zama ɗan uwanmu a addini ba, har yanzu bai zama cikakken musulmi ba. A wata ayar ma a suratul Tauba Allah ya sake cewa fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahum. Idan suka musulunta, suka tsaida sallah, suna ba da zakka, to ku fita hanyar su, ma'ana kar ku yaƙe su. A hadisin Bukhari manzo Allah ya ce umirtu an uqatila nasa, an umarce ni ne da in yaƙi mutane hatta yaqulu la ilaha illallah, har sai sun yi kalmar shahada, wa yuqimus sala, kuma su tsaida sallah, wa yu'tu zakka, kuma suke ba da zakka. Fa idza fa'alu zalika, in suka yi hakan, asamu minni dima'ahum, to sun tsare jinin su daga gare ni. Da haka zakka wajibi ce kamar yadda sallah take wajibi, kamar yadda kalmar tauhidi take wajibi. Shi yasa ana kiran wanda baya zakka mushriki, koda yana kalmar tauhidi, ma'ana shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kuma koda yana sallah, amma in dai baya zakka har yanzu sunansa mushriki. Ubangiji ya ce fawailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata. Lalle azaba ta tabbata ga mushrikai, bai ce ba wanda ba sa tauhidi, bai ce ba wanda ba sa sallah, sai ce allazina la yu'tuna zakata, waɗanda ba sa ba da zakka. Da haka rashin ba da zakka na jefa mutum cikin shirka, kuma yana sa mutum yayi asarar duniya, yayi asarar lahira, kuma yana halatta jinin mutum ga gwamnatin musulunci na cewa in an nemi ya bayar ya ya bayar, to jininsa ya halatta. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tasumu Ramadan, kuma ka rinka azumin watan Ramadana, matuƙar kana so Allah madaukakin sarki ya shigar da kai aljanna, ya tsirantar da kai daga shiga wuta, to dole ne sai ka kula da azumin watan Ramadana. Ubangiji ya wajabta wa musulmi yin azumin watan Ramadan da dukkanin ka'idojinsa da dokokinsa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin ayyukan ibada ma babu aikin da yafi nesanta mutum daga wuta ya kusanta shi zuwa ga aljanna kamar ibadar azumi na farilla zuwa na nafila. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗaya daga cikin sahabbai ya tambaye shi, gaya min aikin da zai shigar da ni aljanna ya nesanta ni da shiga wuta. Sai manzo Allah ya ce alayka bis-sawmi fa innahu la idla lahu. Na hore ka da azumi, bai da sa'a cikin ayyukan da suke gaggawar kai mutum zuwa ga aljanna da nesanta shi daga wuta. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama yawman fi sabilillah, duk wanda yayi azumi na daidai da rana ɗaya tak dan Allah, ba'ada Allahu bidhalika al-yawmi an wajhihi an-nar 70 kharifa, sai Allah ya nesanta shi tsakaninsa da wuta tazarar shekara 70. Da haka yawan azumi na daga cikin ibadun da suke yawan kai mutum zuwa ga aljanna kuma suke nesanta shi daga wuta. Amma waɗannan ba su kaɗai ba ne ba, tare da cewa su ne jagorori. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce was-sadaqatu tutfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'u an-nara. Kuma ka yawaita yin sadaka, domin ka sani sadaka tana kankare zunubi, ta bushe zunubi, ta batar da zunubi, irin yadda ka san ruwa yana kashe wuta, ya buce ta, ya kawar da ita baki ɗaya a daina ganinta. Da haka matuƙar mutum yana so Allah ya rinka yawaita gafarta masa, ya rinka kankare masa zunubansa, ya rinka shafe masa su, to duk lokacin da ya samu dama ya rinka yin sadaka ta nafila, ta tatawu'i, ta kyautatawa, ta neman lada, ta neman falala a wajen Allah ga waɗanda suka cancanta na talakawa, miskinai, masu ƙaramin ƙarfi, musamman sadaka ta ciyarwa. Ubangiji ya ce falaqta hamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama. Ubangiji ya ce falaqta hamal aqaba, ina ma dai a ce sun tsallaka wannan katon dutse da yake gaban su, wanda shi ya zame musu alaƙaƙai, ya hana musu su je ga aljanna kuma ya hana musu su ƙetare wuta. Sai ya ce wa ma adraka mal aqaba, waye gaya maka me ake nufi da wannan dutsen? Ba wai dutse ne da ido yake gani ba, amma an kwatanta da dutse ne saboda dutse, marga-margan dutse abu ne mai wahala hawa ga dukkanin mai hankali. To da haka akwai abin da yake da wahala gare ka in ba ka yi da gaske ba, kamar yadda hawa dutse yake da wahala a gare ka in ba ka zage dantse ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce abin da muke nufi shine ku rinka ciyar da miskinai, musamman a lokutan fatara, musamman a lokacin yunwa, ku rinka ‘yantar da bayi waɗanda suke cikin ƙangin bautar mutane don su samu sukunin bautar ubangijin mutane subhanahu wataala. To.
To da haka yana daga cikin ayyukan da Allah subhanahu wataala yake ba da aljanna da su, ciyarwa, taimakawa, tallafawa, musamman a lokacin tsananin buƙata. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ka sani sadaka, taimako, kyauta, ciyarwa, tallafawa ga gajiyayyu, to yana sanya Allah subhanahu wataala ya yafe wa bawa zunubinsa, wanda waɗannan zunuban su ne alaƙaƙan da za su hana mutum shiga aljanna. Sai manzo Allah ya ce wa salatu rajuli fi jawfil layli, kuma mutum ya rinka tashi cikin dare yana yin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbansa, waye daga cikin ku zai iya karanta 1/3 Qur'ani a cikin dare? Sai sahabbai suka ce 1/3 Qur'ani ai da yawa, yana nufin izu 20 kenan. To amma shi manzo Allah ba izu 20 din yake nufi ba, yana nufin abin da ya kamata ta fuskar falala. Sau da dama mutum yana da wahala ya iya tashi ko doguwar sura ya karanta. Wani saboda jin cewa ba zai iya karanta doguwar sura ba sai ya kwanciyarsa ya ta bacci, ya ɗauka kawai sallar dare sai mahaddatan Qur'ani, sai wanda suke da yawan hadda, sai wanda za su karanta doguwar sura. Ba haka ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, da ɗayan ku zai tashi cikin dare yayi sallah raka'a ɗaya rak, ya karanta qul huwallahu ahad, Allah zai bashi ladan wanda ya karanta izu 20, 1/3 Qur'ani. Da haka ya ƴan uwa, kar mu rinka bacci tun daga farkon dare har zuwa ƙarshe. Wannan alama ce ta asara, alama ce ta taɓewa. Duk mutumin da kaga ya zama wane ko a duniya ko a addini, bai yi bacci tun daga farkon dare har zuwa ƙarshen sa ba. Lallai duk mutumin da yake so yayi fice ko a duniya ko a lahira ko a dukansu gaba ɗaya, to fa sai ya hana idansa bacci. Bahaushe ya ce yaro ta da hankalin dare kai suna. Larabawa suka ce man talibal ula sahiral layali. Duk wanda yake so ya samu ɗaukaka ko ta duniya ko ta lahira, to dole ne sai ya hana idansa bacci. Manzo Allah da ya gaya wa Mu'azu wannan, sai ya karanto faɗin Allah madaukakin sarki cikin suratul Sajada: tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ubangiji ya ce bayin Allah na ƙwarai, gangar jikinsu cikin dare tana ƙauracewa shimfiɗarsu dan su je su yi alwala su zo su bauta wa Ubangiji, khawfan wa tama'an, dan tsoron azabarsa da kuma sa tsammani da rahamarsa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga cikin abin da muka azurta su suna ɗiban wani kaso suna ciyarwa ga waɗanda suke mabukata. Sai Allah ya ce fala ta'lamu nafsun, ba wata rai da ta san ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, abin da muka ɓoye mata muka tanadar mata da shi a gobe kiyama, wanda in ta tarar da shi zai sa mata farin ciki, zai sa mata danshin idaniya. Jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamakon ayyukan da bayi suka aikata a nan duniya. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa da Mu'azu, ala ukhbiruka bi ra'sil amr, kana so in gaya maka kan al'amarin, abin da in ka kama shi to abin sauran gangar jikin zai biyo ka, wa amuduhu, kuma in gaya maka ginshikin al'amarin, wa zirwatu sanamihi, kuma in gaya maka tsororuwar tozan al'amarin. Ma'ana dai kana so in baka wata satar ansa, ko in baka wata loga, ko in baka wani sirri wanda zai sa duk waɗannan al'amura su zama masu sauƙi a gare ka, kuma dukkanin abin da ka sa a gaba ka samu dacewarsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Mu'az wannan. Mu'az ya ce bala ya Rasulullah, ya ce eh ya ma'aikin Allah, gaya mun. Sai annabi ya ce ra'sul amri al-islam. Duk faɗi tashin da zaka yi, kar ka yadda ka fita daga da'irar musulunci. Duk wata gwagwarmaya da za a yi, duk wata hawa da sauka da za a yi, to ka tabbata kana cikin musulunci. Duk abin da zai warware maka musuluncinka, duk abin da zai fitar da kai daga da'irar musulunci, to baka da makiyin da ya kai shi. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah ƙololuwar jin tsoro, kar ku yadda ku mutu ba kuna musulmi ba. Wallahi ƙarshen asara da taɓewa ka mutu baka musulunci. In dai ka mutu kai ba musulmi ba ne ba, to ka zama abin tausayi, kuma wanda tausayin ma ba zai masa amfani ba. Da haka manzo Allah ya ce to ka sani duk gwagwarmayar da zaka yi da duk faɗi tashin da zaka yi, ka sani kololuwar jarinka da guzurinka shine ka je wa Allah subhanahu wataala kana mai imani da shi, kana musulmi, kana mai miƙa wuya. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa amuduhu sala, ginshikin shi kuma musulunci shine tsaida da sallah. Wa zirwatu sanamihi, abin da kuma yake jawo wa musulunci ɗaukaka da ci gaba, makiyansa su rinka shayinsa, shine tsayar da jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah da dukkanin ma'anonin jihadi. Matukar musulmi za su bar jihadi, to Allah madaukakin sarki zai kaskantar da su, Kuma zai sa abokan gaba su za su raina su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce idza tabayatum bil ina wa akhadhtum aznab al baqari wa raditum biz zar'i wa taraktumul jihad fi sabilillah sallata Allahu alaikum dhulla thumma la yanzi'ahu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Manzo Allah ya ce idza tabayatum bil ina, in kuka rinka cinikayya ta ba kai ba gindi, kowa kawai kuɗi yake so, kowace irin harƙalla mutum zai iya shiga in dai za a samu kuɗi. Wa raditum bizar'i, kuka ɗauka neman ku shi zai baku ba Allah ba. A wancan lokaci babu kasuwancin da yafi kawo kuɗi sama da noma. Manzo Allah ya ce kuka yadda da noma sama da yadda ku da Allah. Kamar yanzu a zamani kace kuka yadda da kasuwanci iri kaza da iri kaza sama da yadda ku da Allah. Ana ganin duk mai sana'a iri kaza dole ya kuɗi, ba maganar Allah. To in dai kuka kai irin wannan hali, wa taraktumul jihad fi sabilillah, kuka yi watsi da jihadi, hidimar addinin Allah, da kai shi gaba, da kai shi inda bai kai ba, da zame masa gata, da bashi kariya. Manzo Allah ya ce to in kuka cika waɗannan sharuɗa guda uku, sallallahu alaikum dhullan, Allah zai ɗauki kaskanci da wulakanci ya jefe ku da shi. Wanda da suke tsoron ku, ku zamo yanzu ku kuke tsoron su. Wanda da maganar ku in suka ji hantar cikin su tana kadawa, yanzu ku ne in kuka ji maganar su hantar cikin ku take kadawa. Yawan ku ba zai tsinana muku komai ba, za ku zama taron tsintsiya mara shara. Manzo Allah ya ce kuma ku sani Allah ba zai taba ɗauke muku wannan wulakanci da kaskancin ba sai kun dawo kan addinin ku na gaskiya. Thumma la yanzi'ahu ankum hatta tarji'u ila dinikum. To da haka jihadi yana jawo addinin musulunci ɗaukaka, yana jawo masa nasara, yana jawo masa ci gaba, yana jawo masa kwarjini. Manzo Allah ya sake cewa da Mu'azu, ala ukhbiruka bi malaki zalika kulli, kana so in gaya maka abin da zai mallaka maka wannan duka? Ma'ana ana gaba ana daɗa samun sauƙi, ana gaba ana daɗa samun sauƙi. Inna ma'al usri yusran wa sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusran. Manzo Allah ya ce in gaya maka abin da zai daɗa tara maka wannan al'amarin, ma'ana ko kayi ko kayi tauhidi, ko kana tsaye da sallah, ko kana ba da zakka, ko kana aikin haji, ko kana azumi, ko kana dukkan aikin alkhairi, to kuma in baka kiyaye wannan na ƙarshen ba, to zai zama gini kake da tubalin toka, kana yi yana rushewa. Rubutu kake akan ruwa, kafin ka gama zanawa ya goge. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'azu, in gaya maka abin da zai riƙe maka waɗannan abubuwa in kana yin su ba za su lalace ba. Mu'azu ya ce qultu bala ya rasulullah, sai nace eh gaya min ya ma'aikin Allah. Fa akhadha bi lisanihi, sai annabi ya fito da harshen sa mai albarka sai ya kama ya riƙe dan ya bawa Mu'azu misali, ya ce to ka iya wannan irin abin da muke cewa da Hausa, ka iya bakinka, domin dukkanin abin da ka sani na alkhairi, kama daga tauhidi, kama daga tsaida sallah, zakka, hajji, bin iyaye, sadaka, ko ma menene, zaka kwana kana sallah, in ka waye gari ka zo majalisa kalma ɗaya zaka faɗa sai ciko ya biyo gyattai. Duk aikin da ka aikata na alkhairin ka rusa su, kuma yanzu ma halhaki ake binka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ce da sahabbai, kun san wane ne matsiyaci? Suka ce matsiyaci wanda bai da ko sisi, bai da taro, bai da kadara, bai da abin duniya. Sai manzo Allah ya ce wannan ba matsiyaci ba ne, wannan matalauci ne. Amma matsiyaci shine wanda zai zo ranar alkiyama duk ayyukan alkhairin da ake a duniya yayi, ya je da tauhidi ba shirka, ya je da sallah, ya je da azumi, ya je da zakka, ya je da haji, ya je da taimako, ya je da bin iyaye, ya je da dukkanin ibadu da Allah madaukakin sarki yake jin kan bayi da su. Amma matsalar ya je da haƙoƙin mutane wanda bakinsa ya ja masa. Zaman majalisa ya sa wancan ya wuce ka zage shi, waccan ta wuce kayi da ita, kayi wa wancan kage, kayi wa wancan sharri, kayi wa wancan kazafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya'ti bi salatin wa siyamin wa Hajj wa sadaqa, wa ya'ti wa qad shatama hadha wa qazafa hadha wa safaka dama hadha wa akala mala hadha. Yazo da duk abin da ake so a zo da shi tashin alkiyama, amma kuma ya zo da abin da yake lalata su. Yazo ya zagi wancan, ya ci naman wancan, yayi gulman wancan, ya zubar da jinin wancan. Manzo Allah ya ce duk za a kwashe ladansa, duk a biya masa waɗannan bashishikan da ya zo da su na cin mutuncin mutane da zagin su da yi musu sharri da kage da kire. Kuma a ƙarshe ba zai iya biya duka ba, a ƙarshe sai a rinka ɗauko zunubansu kuma ana ɗora masa, a ƙarshe sai a kai shi wuta, su kuma su tafi aljanna. Da haka ya ƴan uwa mu yi hattara, musamman a ƴan waɗannan kwanaki akwai ƙalubale guda biyu da in ba mu yi hattara ba a kansu suna daga cikin abubuwan da suke ja mana laifuffukan harshe sau da dama.
Abu na farko shine ƙaryace-ƙaryace da sunan addini. Yanzu ba an shigo watan Maulidi ba, kai ka ce watan ƙage ne, watan ƙarya ne, watan sharri ne, watan ƙazafi ne. Aiwa annabi ƙarya, aiwa Allah ƙarya, aiwa waɗanda basu ji ba basu gani ba ƙarya. Mutum ya tara mutane ya ce wai Allah ne ya fara maulidi tun a saman bakwai. Kaga wannan babu ƙaryar da ta kai wannan. Waman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Babu sama da azzalimi ta fuskar ƙarya wanda zai ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah, ya ce Allah yayi alhalin bai ba, ko ya ce Allah bai ba alhalin yayi, ko ya ce halal ne alhalin haram ne, ko ya ce haram ne alhalin halal ne. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Ubangiji ya ce kada ku yadda ku rinka subidda baka kuna cewa abu kaza halal ne, abu kaza haram ne. In kun yi haka kun yi wa Allah ƙarya, in dai ba ku da hujja, ba ku da dalili a addini. Kuma ku sani duk wanda yake kirkirar ƙarya ya jingina wa Allah, shi da aljanna har abada. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. To haka nan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-kadhibu alayya laysa kal-kadhibi ala ahad. Ku sani yi min ƙarya fa ba kamar yi wa kowa ƙarya ba ne ba. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, manzo Allah ya ce to ya nemi wajen zaman sa a wuta. Ma'ana lalle lalle in ya mutu bai tuba ba, to abin da Allah zai masa na sakayya shine ya sanya shi a wuta. Domin yi wa annabi ƙarya batar da dukkan halittarsa bayin Allah ne, batar da dukkanin mabiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Zaka dora mutane da ƙarya tsawon shekara 40 suna wani abu da sunan ibada, amma kuma ba Allah ne ya ce ba, ba annabi ne ya ce ba. Yanzu wannan shekara 40 da ka bautar da su da ƙaryarka, idan aka ce ka biya su, da me zaka iya biyan su? Ba za ka iya biyan su ba. Ka sa sun yi asarar da ba za ka taɓa iya ranka musu ita ba. To wannan ya sanya ƙarya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama mafi girman zunubi ne. Akwai da yawa daga cikin mutane kuma da suka ɗauki wannan watan, watan wannan baje kolin da sharholiyar da miƙe kafa da yin abin da suka ga dama, sai su ce ai su suna ƙarya ne don su kare annabi. Manzo Allah ya fi ƙarfin kai ƙarya don ka kare shi. Duk wanda ka ji ana ƙarya don a kare shi bai taki gaskiya ba, ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama mai gaskiya ne abin gaskatawa, bai zo da ƙarya ba, duk abin da ya dangance shi gaskiya ce. Da haka ƙarya ba ta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi baya buƙatar ƙaryarka, ka je ka riƙe kayanka. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu yi hatara da faɗin abu da sunan addini, da sunan Allah ya ce ko da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Idan muka yi haka ba tare da hujja ko da dalili ba, to mu sani cewa mun yi wa Allah ƙarya. Wannan kuma yana daga cikin mafi sharrin laifuffuka, mafi munin zunubai da suke kai mutum zuwa ga wuta. To sannan kuma ƙarya da maganar siyasa. An buɗe kamfen yanzu, 'yan siyasa ba sa yi wa bakin su linzami wajen ƙarya da sharri da ƙage da ƙazafi i junansu. Kai ka ce ƙarya da sunan siyasa halal ce, Allah ya halatta. Wallahi summa tallahi, ƙarya haramun ce, Allah Maɗaukakin sarki bai yadda da ƙarya ba, musamman ƙaryar da zaka shiga mutuncin wani, musamman ƙaryar da zaka shiga haƙƙin wani, musamman ƙaryar da zaka ƙirƙiri wani abu da ba a ji ba ba a gani ba ka lankaya wa wani. Allah ba zai ƙyale ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Duk wanda ya ƙirƙiri wata magana da ba a ji ba ba a gani ba, ya je ya jefi wani da ita, kubutacce lafiyayye ga barin wannan magana, manisanci ga barinta, to ya sani ya ɗaukar wa kansa kire babba, ya ɗaukar wa kansa babban zunubi wanda bai da yadda ya iya da wannan zunubi idan an dora masa shi a gobe kiyama. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna Allaha la yuhibbu man kana khawwala man kana mukhtalan fakura. Allah baya son wanda ya kasance mai takama kuma baya son wanda yake mai alfahari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce dukkanin a ku kiyaye yi wa ƴan uwanku kage da ƙarya. Sai sahabbai suka ce idan muka faɗi abin da ƴan uwan namu sun aikata shi kuma fa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce idan kuka faɗi abin da suka aikata kuma kun san ba sa so a faɗa, ma'ana sun yi shi ne a ɓoye ba a fili ba, kuka sani kuka zo kuna faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to wannan ai shine daman kiran, shine kai cin nama, shine cin nama. Amma idan ba su ji ba ba su gani ba kuka faɗa musu, to ai wannan kuma shine kire. Zikru akhaka bima yakra, ambatan dan uwanka da abin da ka san baya so.
Wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kada shashin ku ya giba shashi. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. To shine sai manzo Allah yake fayyace wa sahabbai ma'anar me ake nufi da kire, me ake nufi da cin nama. Sai ya ce zikru akhaka bima yakra, shine ka ambaci dan uwanka a bayan idansa ko a gaban idansa da abin da ka san baya son a faɗa, baya bayyanar da shi. Sai sahabbai suka ce to ya ma'aikin Allah, in ba ƙarya muka yi masa ba fa abin da muka faɗa din gaske ne? Sai ce to wannan shine cin nama. Amma in daman bai yi ba kuka faɗa, to wannan kuma shine kire. Sai karanto wannan aya, wa man yaksib khati'atan aw isman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Da haka ya ƴan uwa, mu iya bakunan mu, mu iya harshen mu, mu kiyaye faɗar abin da Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, kuma mu ce sun ce. Mu kiyaye kira da kage ga waɗanda ba su ba su gani ba cikin muminai masu mutunci, masu kima, masu daraja. Allah madaukakin sarki ya hana mu, Allah madaukakin sarki ya kausasa harshe wajen tsawatarwa game da haka. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Lalle waɗanda suke so alfasha ta yaɗu a cikin muminai, to azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su a duniya kuma ta tabbata a gare su a lahira. Da haka Mu'azu sai ya mamaki da wannan magana da manzo Allah ya faɗa na cewa ya iya bakinsa, ya iya harshensa. Sai Mu'azu ya ce ya ma'aikin Allah, yanzu duk maganar da muke faɗa daman ana za a yi mana hisabi, ana rubutawa? Sai manzo Allah ya ce yo akwai abin da yake jefa mutane a wuta ta farar ɗaya daman sama da maganganun bakunan su? Da haka ya ƴan uwa, mu iya bakin mu. Allah ka tsare mu daga wuta, Allah ka tsare mu daga dukkan abin da yake kaiwa zuwa ga wuta. Allah ka kusanta mu ga aljanna da duk aikin da yake kaiwa zuwa ga aljanna. A wani hadisin manzo Allah ya ce da Abu Huraira, ka kasance mai taka tsantsan a duniya, zaka kasance kai kafi kowa bauta. Domin kashin bayan bauta ba yawan kwana sallah ko yawan wuni azumi ba, a'a, tsantseni da taka tsantsan. In dai zaka zamo mai tsantseni da taka tsantsan, to sallar ka gwargwado Allah sai kambaba maka ita, azumin ka gwargwado sai Allah ya yaukaka maka ladansa. Amma duk yawan azumin ka in baka da taka tsantsan, baka da kiyayewa, kana fadawa duk inda zuciyarka ta riya maka, to koda kana kwana sallah kana wuni azumi, zaka wayi gari kayi asara. Manzo Allah ya ce wa kun qani'an, kuma ka zamo mai wadatar zuci, takun ashkaran nasi, zaka zamo kafi kowa yawan godiya, wanda Allah kuma ya ce daman cikin bayinsa masu gode masa kaɗan ne, wa qalilun min ibadiyash shakur. Wa ahib linnasi, kuma ya ce ka so wa mutane ma tuhibbu li nafsika, abin da kake so wa kanka. Waɗannan ka'idoji ne na rayuwa. In dai kana so ka zauna lafiya, to duk abin da kake so kar ai maka, to kai ma kar kai wa waninka. Duk abin da shi kake so ai maka, to kai ma kai wa waninka. Ma'ana wannan formula ce ta rayuwa. Baka so a zalunce ka, kaka zalunci kowa. Duk lokacin da ka zalunci wani, ka buɗe ƙofar kai ma a zalunce ka. Baka so a ci mutuncin ka, kar ka ci mutuncin kowa. Duk lokacin da ka ci mutuncin wani, ka buɗe ƙofar a ci mutuncin ka. Baka so a yi maka kazafi, kar ka yi wa kowa kazafi. Duk lokacin da kai wani kazafi, ka buɗe wa kanka ƙofar a yi maka kazafi. To wannan ita ce ka'idar rayuwa, yi wa mutane abin da kai ma kake so su yi maka. In ka kiyaye wannan ka'ida, wani in ya so ya cuce ka, Allah ba zai bashi dama ba, tunda kai ma ka kiyaye ka'ida. Amma matuƙar baka yi haka ba, to ka sani Allah ba zai baka tsaro da kariya na kiyaye dukkanin wani kima da alfarma taka ba. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce takun mu'minan wa ahsin jiwara man jawaraka takun muslima. Duk wanda ya zauna tare da kai, ya rabu da kai yana son barka, yana madalla, to in kai haka ka zama cikakken musulmi. Amma duk tutiyar da zaka yi na kai musulmi ne, kowa yayi mu'amala da kai baya jin daɗi, kowa ya zauna da kai ana rabuwa dutse hannun riga, maƙotanka a gida ba sa jin daɗinka, maƙotanka a kasuwa ba sa jin daɗinka, maƙotanka a wajen aiki, kowa zama kawai yake da kai dan ka zame masa ƙarfan ƙafa, ba yadda ya iya da kai. A yau da za a ce ka mutu, kowa murna zai yi. To idan kai haka baka zama musulmi ba. Wata rana an wuce da jana'iza ta gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka yi mata yaban alheri, sai manzo Allah ya ce wajabat. Ba a tashi ba aka sake wucewa da wata jana'izar, sahabbai suka ce tir, an yadda ƙwallon mangwara an huta da kuda. Manzo Allah ya sake cewa wajabat. Sai Sayyidina Umar ya ce ya ma'aikin Allah, fansa ta gare ka da mahaifina da mahaifiyata, me kake nufi da wannan kalmomi guda biyu? Can an yi yaban alheri ka ce wajabat, nan an yi yaban sharri ka ce wajabat. Sai ce na farkon da kuka yi yaban alkhairi a gare shi da na ce wajabat, ina nufin wajabat lahul janna, aljanna ta tabbata gare shi. Na biyun da kuka ce ala wadarai, na ce wajabat, ina nufin wuta ta tabbata a gare shi. Domin ku mutanen ƙwarai ku ne shaidun Allah a doron ƙasa.
Idan mutanen kirki suka ce madalla, to har a wajen Allah madalla ne. Idan mutanen kirki suka ce tir, to har a wajen Allah ma tir ne. Da haka mu kiyaye abin da zai jawo mutane su yi mana tofin alatsi ne, musamman mutanen kirki, mutanen Allah, masu imani na gaskiya, masu kwatanta addini na gaskiya. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa aqilli dhahika, ka karanta yawan dariya, fa inna kathrata dhahiki tumitu alqalba, domin yawan dariya yana jawo zuciya ta mutu, ita kuma mutuwar zuciya yana jawowa kekashewarta da nisanta ga Allah subhanahu wataala. Imam al-Baihaqi da Imam al-Bukhari cikin Adab da Ibn Majah cikin Sunan suka rawaito wannan hadisi. Yayin uwa, idan mun lura da kyau, addinin musulunci bai takaita kawai da ibada tsakaninka da Allah ba. Addinin musulunci ya ƙunshi mu'amalarka da ƴan uwanka mutane. Duk nagartarka tsakaninka da mahaliccinka, in tsakaninka da ƴan uwanka babu kyakkyawan mu'amala, to wannan alaƙar taka da Allah ba ta da kyau, ba ta da ƙwari. An zo an gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata mata ta mutu, tana kwana sallah, kullun azumi, ba ta wasa da ibada, amma kuma ba ta zaman lafiya da makotanta. Yau ta faɗa da wancan, gobe ta faɗa da wancan, jibi ta faɗa da wancan. Mutane tsoronta suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya rantse sau uku ya ce hiya finnari, hiya finnari, hiya finnari. Yar wuta ce, yar wuta ce, yar wuta ce. Da haka ka kyautata wa mutane gwargwadon ikonka, ka kyautata wa mahaliccinka iyakar yinka. Wannan shine cikamakin addini. Ubangiji subhanahu wataala ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Addini ba shine kadai ku rinka kallon gabas ko yamma kuna sallah ba. Walakin albirra man amana billah. Addini yana faruwa ne tun daga kan imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal mala'ikati, da mala'iku, wan nabiyina, da annabawa. Sai ce wa atal mala, da bayar da dukiya, ala hubbihi, a lokacin da dukiyar take da kima da daraja. Abinda zaka sadarkar ko zaka kyautar ba sai ya riɓe zaka bayar ba, a'a. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. Wa dhil qurba, bai taimakawa dangi makusanta, wal yatama, marayu, wal masakin, miskinai. A ƙarshe hal wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, har cika alƙawari yana cikin addini. Amma wani sai ya ɗauka tunda yana zama kullun a sahun gaba ana sallah da shi, dan ya saba alƙawari ba matsala, dan yayi ƙarya ba matsala. Saba alƙawari da ƙarya da zamba cikin aminci tana rushe maka zuwanka sahun farko a masallaci. Da haka ya ƴan uwa mu hatara, mu kula da iyalanmu, mu kula da nauyin dukkan wanda Allah madaukakin sarki ya dora mana nauyin sa. Allah madaukakin sarki zai ba mu rayuwa mai albarka. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Wa sallu wa sallimu ala khairil khalqi Muhammadin ibn Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.